إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu girma, hudubar mu a yau Juma'a 13 ga watan 11, watan Zulqada, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake yau 1 ga watan 5 miladiya shekara ta 2026 idan lissafi ya inganta. Ya ku iyaye masu girma, hudubar mu a wannan rana tare da ku, wannan yini mai tsarki mai albarka na ranar Juma'a, tana magana ne akan babban abu, babban al'amari mai matuƙar muhimmanci a rayuwar musulmi. Wannan shine yin aiki don neman yardar Allah a cikin zancenka da aiki, al-ikhlas fil qawli wal amal. Ya ku bayin Allah, dukkaninmu yana da kyau mu ƙara tunani, mu sani yana daga cikin mafi muhimmancin ladubba na imani da kyawawan ɗabi'u na musulunci shine yin ikhlasi a cikin zance da aiki. Duk abin da za ka faɗa, ka sani ba zai amfane ka ba sai idan ka faɗa don neman yardar Allah. Duk aikin da za ka yi, komi yawansa, komi karɓuwarsa, komi shahararsa, komi jin daɗin da aka yi, wallahi wanda ya shi ba zai amfana ba matuƙar ba don neman yardar Allah ya yi ba. Ana buƙatar ikhlasi a bayyane da ɓoye, domin ikhlasi shine abokin rayuwa. Wallahi aikina da naka, ya kai ɗan uwa, ba zai amfane ni ba, ba zai amfane ka ba, matuƙar ba mu yi don neman yardar Allah ba. Don haka mu sani, ya ku ‘yan uwa da iyaye masu girma, lallai shi ikhlasi ɗabi'a ce ta annabawa, ladabi ne kuma na manzanni baki ɗaya, salatin Allah da amincin sai tabbata a gare su. Ya ku bayin Allah, wai menene ikhlasi? So da dama muna ta jin malamanmu suna ta faɗa, duk abin da za ka yi, ka yi ikhlasi, ka sa ikhlasi a ciki. Wai menene ikhlasi? Ikhlasi, ya ku bayin Allah, shine tsarkake zuciya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka ga dukkan ibadar da za ka yi, ka fuskanci Allah sanadiyyar ƙaunar zatinsa da ƙanƙan da kai da girmansa da tawali'u saboda matsayinsa da darajarsa da neman yardar Allah subhanahu wata'ala da sadaukarwa da sadaukar da rayuwarka a cikin ɗa'ar Allah da kuma gudu zuwa gare shi daga me? Daga fisga ta shirka da kuma son zuciya, da tsira da laɓewa zuwa gare shi, domin babu mafaka a wurin Allah sai zuwa gare shi. Ya ku bayin Allah, mu sani lalle ikhlasi yana da matsayi babba a cikin addinin musulunci. Allah yana faɗa: "Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din." Mutane gaba ɗaya, tun daga ahlul kitabi da ayat ta sauka a kansu, wanda ba ta taƙaita gare su na ba. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi, kamar yadda malamanmu suke koya mana a gehen tafsiri. Wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yana cewa ba mu umurce su ba face sai don su kaɗaita Allah da bauta, suna masu tsantsanta ibada. Wa ma umiru illa liya'budullah, ba umurce su da komai ba face su kaɗaita Allah da bauta, suna masu tsalkake ibada zuwa ga Allah. Hakanan Allah ya faɗa yana cewa, ku sani ya ku mutane baki ɗaya, ala lillahi dinul khalis, tataccen addini, tsabtataccen addini wanda aka yi don neman yardar Allah, to shine na Allah. Duk ibadar da an ka haɗa Allah da wani a ciki, wallahi Allah bai da buƙata da ita. Allah ka kare mu. Haka Allah ya faɗa akan labarin munafukai, Allah ka tsare mu, yana cewa sai waɗanda suka tuba daga cikinsu, suka gyara, suka yi riko da hanyar Allah, suka tsantsantar da addininsu, suka yi don neman yardar Allah, to suna tare da masu imani. Allah ka sanya mu, ka tabbatar da mu tare da masu imani. Haka Allah yana faɗa yana cewa, ya ku bayin Allah, duk wanda ke fata yake ƙauna ya haɗu da Allah lami lafiya, ya shiga aljanna, to ya yi aiki, aiki nagari. Falyamal amalan saliha, ya aikata aiki, aiki nagari. Aiki nagari shine wa ya saka kai? Allah ya saka. Ya aka ce kai? Manzon Allah ya koya ma yadda za ka yi. To wannan shine aiki nagari. Aikinka idan ba Allah ya saka ba, komi da a wadda kai za ka samu lada? Ba za ka samu ba, saboda ba Allah ya saka ba. Sannan aikin da duk za ka yi, idan babu biyayya, babu koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, Wannan aiki ba aiki ne na gari ba. Sannan abu na ƙarshe shine, shin don wa kai? Ka yi don Allah ne, ko don a yaba, ko don a ce kana yi, ko don a ce duk unguwa babu irinka? Wannan shi ma aikin ya tashi daga aiki na gari. Duk aikin da ba don Allah aka yi shi ba, ba aiki ne na gari ba. Ya ku iyayena da 'yan uwa masu girma, duk ibadar da za mu yi a bayyane da ɓoye, mu taimaki kanmu, mu wa kanmu ƙiyamun laili da ta nahari, mu wanke zukatanmu, mu ɗauki mu nemi yardar Allah a cikin ibadan nan. Domin duk ibada wallahi idan ba don Allah muka yi ba, wallahi ba za ta amfane mu ba. Allah ka shiryar da al'ummarmu. Haka Allah yana faɗa, yana gaya ma manzon Allah, ya gaya ma mutanen duniya baki ɗaya: "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ka gaya musu, haƙiƙa sallata, wa nusuki, da yankana, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi, ga Allah kaɗai, lillahi rabbil alamin, ga Allah kaɗai shi adda hukuncin su, ubangijin talikai, la sharika lahu, kuma baya da abokin tarayya a cikin ibada. Duk wanda ya haɗa Allah da wani a cikin sallarsa, ko a cikin ibadarsa, ko a cikin zakkarsa, ko a cikin sallarsa, ko a cikin wani ibadar da Allah ɗaya cancanta a don shi, to wannan ya hita daga cikin da'a ga Allah. Allah ka kare mu. Ya ku bayin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani alkhairi da zai amfanar da mu face sai da ya karantar da mu shi. Don haka daga cikin abin da manzon Allah ya karantar da mu shine mu kokarta mu yi aiki don neman yardar Allah. Manzon Allah yana cewa hakika Allah baya duba zuwa ga surorin jikinku ko dukiyoyinku. Ba ruwan Allah da kyakkyawar fuskarka, fari kake ko baki kake ko ja kake ko yaya kake, ba ruwan Allah da wannan. Ba ruwan Allah da dukiyoyinka, ka tara filaza 100, ka tara gidaje barkatai, kana da gidan sama kaza, duk ba ruwan Allah da wannan. Wannan matsalar kace ta rayuwa. Amma ina ne Allah yake dubawa a tattare da kai? Shine Allah yana dubi zuwa ga zukatanka. Sadakar da za ka yi, don wa kake yi? Don a faɗi a unguwa kafi kowa sadaka? Kyautar da za ka yi, don a ce kafi kowa? Aikin da za ka yi, don a ce kafi kowa ne, ko don a gani ne, ko don a yaba ne, ko don a ce ka samu shahara ne? Allah baya dubi, shi yana dubin zuciyarka ne. Kuma duk duniya babu mai alaƙa da zuciyarka in ba Allah ba. Mala'iku da Allah ya wakkala mana suna rubuta ayyukan da muke yi, suna rubutawa ne, mun sani ba don Allah kai ko ba don Allah kai ba. Wane ne ya san don wa kai? Shi kadai ne, shi ne Allah subhanahu wataala. Don haka ibadarka idan ka yi ta don Allah, to Allah ya sani. Idan ma ba don Allah kai ba, Allah subhanahu wataala shi ma ya sani. Ya Allah, ka wanke zukatanmu, ka samu don neman yardarka. Don haka Allah zukata yake aiki, sannan da ayyukanku. Domin idan zuciya ta gyaru, za ka ga ayyuka sun gyaru. Idan zuciya ta lalace, za ka ga dukkanin jiki ya lalace. Allah ka shiryar da zukatanmu. Don haka ya ku bayin Allah, mu sani lalle ikhlasi shine haƙiƙanin addinin musulunci, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Domin duk ibadan mutum, wallahi in ba don Allah yake ba, ba za ta amfane shi ba. Ka yi azumi, ka yi sallah, ka yi nafilfili, ka yi sallar dare, ka yi sadaka, ka yi kyauta, wallahi in ba don Allah kake yi ba, wallahi ba za ta amfane ka ba. Ya Allah, ka sa mu yi don neman yardarka. Ya ku bayin Allah, Bukhari da Muslim sun ruwaito daga Imam Bukhari daga Umar dan Khattab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab yake cewa, naji manzon Allah sallallahu yana cewa, "Innamal a'malu binniyat." Wannan hadisi ne da gidan kowa akwai shi, dukkanin ɗalibai sun san da wannan. Kuma malamai suna cewa wannan hadisi shine sulusuddini, 1 bisa 3 na addini. Domin duk abin da kai a addini, in wannan hadisin bai tabbata ba, wallahi aikin banza ne. Wannan hadisi yana karantar da mu shine muhimmancin niyya. Innamal a'malu binniyat. Abin sani kawai, abin sani kawai, ayyuka ana ba da sakamakon ladar su ne bisa kyakkyawan niyyarka. Ka gina makaranta, don wa kai? Ka yi don Allah, sai Allah ya baka lada. Ka gina masallaci, don wa kai? Don Allah kai, sai Allah ya baka lada. Ka gina islamiyya, ka gina borehole, ka taimaki marayu, ka taimaki zawarawa, ka taimaki al'umma, don wa kai? Duk aikin da ka yi gaba ɗaya, kawai za ka samu lada ne idan ka yi don neman yardar Allah. Wallahi 'yan shambiya waɗanda za su ziga ka, babu kamar ka ya kai alhaji, babu mai tausayi kamar ka, wallahi za su kai ka su baro ne in ba don Allah kai ba. Amma idan ka yi don Allah, To wallahi shi ne zai sa ka samu ladan wannan aikin da ka yi. Allah ka inganta niyoyinmu. Don haka manzon Allah ya ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum da abin da ya niyya. Duk yadda kake ganin mutane, baka da hujja, baka da dalili ka ce wani ba don Allah yake yi ba. Wannan haƙƙi ne na Allah. In yayi don Allah, kan shi yawa. Idan bai yi don Allah ba, kan shi yawa. Kai ba a saka ka zo kana bincika kana fassara ayyukan mutane ba. Allah ka inganta niyoyinmu baki ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu yana cewa man samma'a samma'a Allahu bihi, wanda duk yayi don ajiya, yayi karatun Qur'ani don ajiya, ko yayi sallah an zo tahajjud yana rera Qur'ani don ajiya, ko yayi ibada don ajiya, ko ya ba da sadaka don ajiya, ko yayi kaza don ajiya, social media ta ɗauka. Manzon Allah ya ce to shi ma Allah zai sa aji, amma bai da sakamako a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ka kare mu. Haka nan wa man yura'i yura'i Allahu bi, duk wanda ya zo a gani, a ce ya iya, a ce babu irin shi, babu kamar shi, to shi ma Allah zai sa a gani, kuma da an gani sai ka gan shi da kasan habdi ya riga ya dushe. Saboda babu aikin da ke tabbata a duniya in ba aikin da aka yi don neman yardar Allah ba. Sannan babu ɗaukakar da ke tabbata in ba ɗaukakar da Allah ya sa aka same ta don neman yardarsa ba. Domin duk wanda Allah ya ba daraja da ɗaukaka tabbatacciya, to dama ɗaukakar daga Allah ce. Amma ɗaukakar da duk kaga ta tafi ta roshe, dama ɗaukakar asali ba ta Allah ba ce. Allah ka ba mu ikhlasi a cikin ibadunmu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya wanke zukatanmu daga munafuci, ya tsarkake ayyukanmu daga riya, ya kare harsunanmu da giba da annamimanci. Ya ku bayin Allah, hadisi ya tabbata, hadisul qudusi. Manzon Allah yake ba da labarin hadisin Abu Huraira. Allah da kanshi yake faɗa, yana cewa ana aghna shuraka ya ani shirk, ni na wadatu da a yi tarayya da ni a cikin ibada. Na wadatu. Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da kowa a cikin ibada. Kana sallah, kana roƙon Allah, kana addu'a, kana Allah ka san matsaloli na ka biya min, sai ka tuno da wani. To kaga ka ɗauko wani kasa cikin abin da Allah ɗaya ke iya yi, nan ma ka haɗa Allah da wani. In za ka roƙi Allah, ka roƙi Allah sai ya turo wani ya baka. Idan za ka yi addu'a, duk ibadar da za ka yi, kakka yadda ka haɗa Allah da wani. Idan za ka yi ibada, ka yi don neman yardar Allah. Allah shi yana da abin da zai baka saboda mawadaci ne. Kuma duk duniya duk wanda kaga ya samu, Allah ne ya bashi. Don haka in kana son Allah ya baka, ka yi ibadar ka don neman yardar Allah. Za ka iya yin ibada a nan Sakkwato, sai Allah ya biya ma sakamakonka a Abuja. Za ka iya yin ibada a Abuja don Allah, sai Allah ya kai ma sakamakonka a Legas, saboda Allah don shi kai, kuma duk duniya mulkin sa ne. Don haka idan kana son ka samu nasara a rayuwa shine duk ibadar da za ka yi, kakka yadda ka yi shirka da Allah. Ka yi ibadar ka don neman yardar Allah, ka ga abin da Allah subhanahu wata'ala zai sakan kama. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana faɗa ya ce man amila amalan, duk wanda ya aikata kowane irin aiki, babba ko ƙarami, ashraka fihi ma'i ghairi, ya haɗa ni da wani a cikin wannan aikin nan, Allah zai ce ni zan jaye, taraktuhu wa shirkahu, zan jaye in ƙyale shi da wannan da ya haɗa ni da shi. Don haka duk ibadar da za ka yi ba za ta zama karɓaɓɓiya ba wallahi in babu tauhidi. Dole sai da ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi don neman yardarka. Don haka ya ku musulmai, magabata na ƙwarai suna da zance mai yawa. Idan za ka rubuta aqwalus salaf anil ikhlas, za ka ga maganganu da yawa sun fi guda 100. Za ka ga ƙisas na magabata yadda suke ƙoƙari wurin kyautata niyoyinsu. Abu Huraira yana cewa an rubuta, rubuce yake a cikin Attaura, cewa duk abin da an ka nuhi nuhin Allah, aka nufi yardar Allah, to komi ƙarancin wannan abin mai yawa ne a gurin Allah. Duk ibadar da za ka yi, ko da sadaka ne kaɗan, ka nufi yardar Allah, ka nemi yardar Allah a cikinta, to a wurin Allah babbaci. Amma duk ibadar da za a yi a nufi wani Allah, mutum ya zo ya rabin miliyoyin kuɗi, amma ya yi ne don a faɗa, ya yi ne don ajiya, to komi yawan abin da ya raba a wurin Allah ɗan kaɗan ne, bai taka kara ya karya ba. Me wannan yake nuna mana? Duk ibadar da za ka yi, ka ƙoƙarta ka yi don neman yardar Allah. Allah shi adda sakamakon baka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Haka nan ya tabbata Salim bin Abdullah ya rubuta wasiƙa zuwa ga Umar ibn Abdul Aziz, Allah shi ji kansu ya musu rahama, yake cewa ka sani haƙiƙa taimakon Allah ga bawa yana da alaƙa gwargwadon niyyarka.
Duk ibadar da za ka yi, in za ka yi don Allah, to Allah zai ci gaba da taimakonka. Hakanan don haka duk wanda niyya ta yi ta cika, yana ibada don neman yardar Allah, shi kuma taimakon Allah kullum zai same shi. Don haka in kana son taimakon Allah, duk ibadar da za ka yi don Allah. Kakka damu da social media sai ta sani, kakka damu da unguwarku sai an sani, kakka damu da mai gidanka sai ya sani, kakka damu da wani sai ya sani. Yi don neman yardar Allah. Duk bayin Allah ne gaba ɗaya, duk ƙarƙashin mulkin Allah suke. Don haka in ka yi don neman yardar Allah, shi Allah yana da abin da zai baka. Don haka ya ku bayin Allah, wannan yana nuna muna kenan duk wanda niyya ta ta cika, to shi kuma taimakon Allah zai cika gare shi. Ya Allah, ka ba mu ikon kyautata niyoyinmu. Haka nan wanda ya kasa, shi ma haka nan gwargwadon abin da ya faru. Ɗaya daga cikin magabata, Yaqubul Makfuf, Allah ya mai rahama, aka tambaye shi, wa ake kira mai ikhlasi, wane ne ke aiki don Allah? Sai ya buɗe baki yake cewa mai ikhlasi shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyuka ne kamar yadda yake ɓoye munana. Dukkaninmu nan kowa yana da kyawawa, yana da munana. To yadda kake ƙoƙari ka ɓoye munananka, to haka ake so ka yi ƙoƙari ka ɓoye kyawawanka, ba don komai ba, don neman yardar Allah. Amma ya an kai wani ba mu ganka ba? To ba ku ganin jiya sallar dare an kai? Me yake son shi faɗa muna? Son yake a ce jiya da daddare ya yi sallah. Ya an kai wani, ga kowa na shan ruwa, kai baka sha? To ba ku sani ba, yau Litinin, yau Litinin. Me yake so ya gaya mana? Cewa kai azumi yake so yi. In za ka yi ibada, son ake yi kai da kai, daga kai sai Allah ɗaya ya san kayi. Cikin magabata akwai wanda ya shekara 20 yana sallar dare, mata ta yi wallahi bata sani ba. Amma yanzu duk abin da za mu yi, kowa ƙoƙari yake duniya ta san na yi, a sa ga Facebook, a sa a TikTok, a sa a ina, saboda duniya ta yada cewa wani ya yi kaza. Duniyar ta yada, duk abin da zai trending 24 hours ne ya ƙare trending, bala'i na can na jiran ka a gaban Allah. Amma idan kai abu don Allah, zai wanzu har duniya ta tashi, saboda Allah shi ke sa abu ya wanzu. Allah ka inganta niyoyinmu. Don haka ya ku bayin Allah, Hassanul Basari yake cewa alkhairi ba zai gushe ga bawa matuƙar idan zai faɗa, zai faɗa don Allah, matuƙar idan zai yi aiki, zai yi aiki don Allah. To matuƙar kana haka, ka faɗa don Allah, ka yi aiki don Allah, to alkhairin Allah ba zai taɓa gushewa gare ka ba. Allah ka samu iya wannan. Don haka ya ku bayin Allah, haka nan Shaddad bin Aus, Allah ya mai rahama, lokacin da mutuwa ta halarto masa, alamomin mutuwa, ya buɗe baki ya ce babu abin da nake ji muku tsoro, mafi tsoro a duniya shine riya. Ka yi aiki don ajiya, don a gani, a ce wani ya iya, ai wani alaramma ne, ai wani gogaggen malami ne, babu irin shi. Wannan yana daga cikin abu mafi tsoro wanda ke sa ɗan adam ya yi dana sani a gaban Allah. Allah ka wanke zukatanmu. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa lallai haƙiƙanin ikhlasi ba zai tabbatu ba sai lokacin da duk ibadar da za ka yi, za ka yi ta ne don neman yardar Allah. Ibn Taymiyyah, Allah ya mai rahama, yana cewa niyya ga aiki, kyakkyawan niyya ga aiki, ka yi aiki don neman yardar Allah, to misalin ta kamar ruhi ne ga gangar jiki. Idan babu ruhi ga gangar jiki, ta zama gawa. Idan babu ikhlasi ga ibada, ta zama gawa, ba ta da amfani gare ka. Allah ka wanke zukatanmu. Don haka ya ku iyayena masu girma, wallahi wannan wajibinmu ne gaba ɗaya mu rinka bincikan zukatanmu, domin lalle wannan ikhlasin da muke magana a kan shi yana da fa'ida, yana da fa'idodi da yawa. Daga ciki, idan Allah ya taimake ka da ikhlasi, to sababi ne na yaye damuwa da baƙin ciki. Inda za ka yi ibada don Allah, to Allah zai taimake ka, duk damuwa zai baka iko a kanta, duk matsala idan ta zo, Allah zai baka nasara a kanta, in dai kana ibada don neman yardar Allah. Sannan ikhlasin nan sababi ne na samun nasara ga duk maƙiyanka. Duk wanda ke ƙiyayya da kai, ka ƙoƙarta ka gyara ibadarka. Duk abin da za ka yi, ka yi don Allah, kar ka yi don ka musguna mai, kar ka yi don ka ci mai mutunci, yi don neman yardar Allah, sai Allah ya baka nasara a kansa. Sannan ikhlasi shine babban sababi na shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna, domin ibada aljanna ta masu ikhlasi ce. Illa ibadallahi al-mukhlasin, ulaika lahum rizqun ma'lum, fawakih wa hum mukramun fi jannatin na'im. Allah ka ba mu aljanna. Don haka ya ku bayin Allah, Ibn al-Qayyim yana cewa aiki ba tare da ikhlasi ba, ba tare da koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kamar misalin matafiyi ne da ya tashi yin guzuri, sai ya cika jikka da yashi ko ƙasa, sai ya tafiya da ita. Ya ɗauke ta ya bar shi garin su, ya tafi da ita inda zai na, ba za ta tsinana mai komai ba, za ta amfana mai ba. To shi an misalin wanda ke aiki a duniya ba don Allah ba. Ka zo ka yi sallah, ka yi ibada, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka je gaban Allah, Allah ya ce don wa kai? Ka ce don Allah. Allah ya ce ƙarya ka kai, ka yi ne don a ce ka iya. To wannan shine babban musiba. Muna roƙon Allah ya wanke zukatanmu daga riya. Allah ka kare mu. Muna roƙon Allah ya sa duk abin da muka faɗa muka jiya ya zama hujja gare mu ba akan mu ba a ranar tashin alkiyama. Ya Allah, ka sanya ayyukan mu su kasance don neman yardarka kai kaɗai. Ya Allah, ka sanya ka kare mu mu yi shirka da kai tare muna sani, ko kuma muna neman tsarin ka ga abin da muka aikata wanda ba mu sani ba. Ya Allah, ka wanke zukatanmu daga munafuci, ka wanke ayyukanmu daga riya, ka wanke zuka kare harsunanmu daga giba da ƙarya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Inna Allah
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله العلي العظيم. عباد الله، حديثنا مع حضرتكم في هذا اليوم الطيب المبارك يدور تحت عنوان الإخلاص في القول والعمل. عباد الله، من أهم الآداب الإيمانية والأخلاق الإسلامية الإخلاص في القول والعمل والسر والعلن، الإخلاص في كل مناهي الحياة، فهو من أخلاق الأنبياء وآداب المرسلين عليهم صلوات ربي وتسليماته. ما هو الإخلاص يا عباد الله؟ الإخلاص هو تفريغ القلب إلى الله تبارك وتعالى، وتوجهه إليه حبا لذاته، وخضوعا لعظمته، وتواضعا لجلاله، وطلبا لمرضاته، وتفانيا في طاعته، وهربا إليه من نزعات الشرك والهوى، وفرارا إليه منه، إذ لا منجة منه إلا إليه. عباد الله، فللإخلاص منزلة عظيمة في دين الإسلام. قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. وقال تعالى: ألا لله الدين الخالص. وقال تعالى: إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. وقال تعالى أيضا في سورة الكهف: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. عباد الله،
اعلموا أن الإخلاص هو حقيقة الإسلام كما قال ابن تيمية. عباد الله، روى البخاري ومسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ولهما من حديث جندب بن عبد الله قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سمع سمع الله به، ومن يرائي يرائي الله به. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة. يقول الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله تبارك وتعالى: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. أيها المسلمون، إن للسلف أقوال في الإخلاص. قال أبو هريرة رضي الله عنه: مكتوب في التوراة: ما أريد به وجهي فقليله كثير، وما أريد به غيري فكثيره قليل. كتب سالم بن عبد الله إلى عمر بن عبد العزيز رحمهم الله: اعلم أن عون الله للعبد على قدر النية، فمن تمت نيته تم عون الله له، ومن نقصت نقص بقدره. قال يعقوب المكفوف رحمه الله يقول: المخلص من يكتم حسناته كما يكتم سيئاته. قال الحسن رحمه الله: لا يزال العبد بخير ما إذا قال قال لله، وإذا عمل عمل لله عز وجل. عن شداد بن أوس رحمه الله أنه قال: لما حضرته الوفاة: إن أخوف ما أخاف عليكم الرياء. قال الإمام ابن عبد البر رحمه الله: يدخل في الإخلاص في التوكل على الله، وأنه لا يضر ولا يمنع على الحقيقة غيره، لأنه لا مانع لما أعطى ولا معطي لما منع، لا شريك له. قال ابن تيمية رحمه الله: النية للعمل كالروح للجسد. عباد الله، إن للإخلاص ثمرات وفوائد، منها أن الإخلاص سبب في زوال الهموم والكروب، أن الإخلاص سبب للنصر على الأعداء، أن الإخلاص سبب دخول الجنة، إلا عباد الله المخلصين، أولئك لهم رزق معلوم، فواكه وهم مكرمون. يقول ابن القيم رحمه الله: العمل بغير إخلاص ولا اقتداء كالمسافر يملأ جرابه رملا ينقله ولا ينفعه. أسأل الله تعالى أن يجعل ما قلناه وما سمعناه حجة لنا لا علينا يوم القيامة. اللهم اجعل عملنا في رضاك خالصا لوجهك الكريم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.